Mukamai kowa an ba shi mataki ko mukamin da zai riƙe, ba kamar da tafiya sakakaka babu linzami ba ne. Na ce muku birki yana hannuna, kowa zan duba, kowa an sa shi aikin da zai yi, kuma kowa sai ya yi abin da zai yi. Alabishi mu gudu tare mu tsira tare. Kuma na ambaci mukaman da kowa zai riƙe. Shi Shehu Umar Yarima Abdullahi, dama mun zauna da shi a wani zama da muka yi gwamnonin Arewa maso Gabas, muka yi ittifaƙin cewa kowannen mu yayi kwamishina da zai kula da dangantaka tsakaninmu, saboda yanayin da muke tafiya ana buƙatar mu daɗa matsantar juna. In ba haka ba, duk wani abu da ya taso daga Borno na shaiɗananci zai iya tsallakowa ya zo Gombe, zai iya tashi ya wuce daga nan ya tafi Adamawa. Shikenan, a dare ɗaya fitina ta same mu. To abubuwan da muka shirya yi, dole a samu wanda zai tsaya ya duba a matakin wanda yake majalisar zartarwa, domin ya san cewa abin da yake muhimmi ne, al'umma su san abin da yake muhimmi ne. Na ga dacensa ya zanna a gurin, don wancan karo shi ya riƙe mana abin da muka yi da hukumar ci gaban Arewa maso Gabas, kuma ya yi daidai gwargwado, alhamdulillah, ya yi bajinta. Saboda haka zai iya yin wannan. Kuma shi ne kwamishinan ayyuka na musamman, duk abin da gwamna ya sa shi, shi kwamishinan kowane ministry ne. Saboda haka kowa ya ba shi haɗin kai, ya yi abin da za a yi. Har ila yau, Abubakar Barambu, wanda ya chairman Akko, shi kuma zai riƙe mana harkokin siyasa a Gombe Central. Duk wani rigima da ta shafi daga sarki zuwa mai unguwa zuwa talaka zuwa gwamnati zuwa kowa ma, kai ta fama, dama aikin ka ne. Abu Ali Kalsingi, community relations, zamantakewan al'ummu. Audu Dareme daga Balanga, special duties. Za ka yi aiki tare da Honorable Shehu, insha Allah. Kuma na tabbata kai ma kana da himma, ko ina kana shiga kana fama, an san ka. Mu'azu Garba, ecology and environment. Kun ji kasidar da aka karanta, bayanan background ɗin shi, abin da ya karanta, field ɗinsa ne. Kuma a yanzu zamanin da muke shiga, wanda duk ya lura ga wanda suke hawa jirgin sama, in ka hau sama ka duba Gombe, ka haɗa Gombe shekara 10 da ta wuce da ta yanzu, kusan an rakaɗe dukkan daji, an sare, mun ƙone su. Shi kenan yanzu an yi guguwa gidaje su tashi, in aka yi ruwa, ruwa ya malalo babu birki, a yi ta'adi ta ko'ina, muhalli ya lalace. To kana da aiki ja a gaban ka. Duk yadda za mu yi, ba za mu ji kunya ba in Allah ya yarda. Saboda haka ka dage, mu yi amfani da iliminka da kuma sana'arka. Mai martaba sarki, zan saka patron na harkar greening ɗin Gombe State. Na san kana da himma a kayan wannan kuma za ka yi. Saboda haka Allah ya taimaka. Jabi Kolams, political coordination, dama bulldozer ne a siyasa. Saboda haka duk harkokinmu na siyasa Gombe ta Kudu, muna fata za ka yi bajintar da ka saba, za ka taimake mu, mu ɗinɗinke ɓaraku, domin ranar da za a ce kowa ya ce mana kule, mu ce masa cas, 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 cas. Sai Jamilu Shabewa, dama ya chairman na local government, zai kula mana da hulɗoɗinmu na local government. Kuma tsakanin shi da Wazirin Akko dama akwai sabo, na tabbata yana kwamishina kana advisor, za ku yi abubuwa muhimmai. A Damuna Sardauna, wannan mukamin da ya riƙe kenan a wancan karo, kuma yanzu ma ya dawo a haka. Muna fata Allah baka lafiya, Allah taimake mu a cikin wannan hidima. Ibrahim Shaldu, community relations a Gombe North. In ka tsallake Gombe, ina ga gurin da ya fi wahalarwa a nan kusa Funakaye ne, kayi chairman ga mai martaba da, saboda haka ba zai gagare ka ba, za ka iya da yardan Allah. Sai Tata Ciroma, shi ma intergovernmental relations daga wannan yanki. Sai CC Ewuze, shi intercommunity relations. Muna da mutane wadda suke namu, amma ana ganin su ba irin namu ba. To ni Cimak shi ya sani tun 1974 muka zanna kusan gida guda. Saboda haka na san shi, ya sani, na san halinsa, na san abin da zai yi. Wannan mukamin ma da ya riƙe kenan wancan karo. Haka shi Faruk Aliyu, community relations a Gombe South. Ibrahim Buba, Political coordination, Makama, dama ka saba murɗe murɗe, kai ma sai ka ci gaba a yi da kai. Usman Jahun, rural development, ya yi ma kwamishina a gurin, saboda na tabbata zai riƙe. Mamman Alƙali dama ya yi majority leader, kuma in ya koma gida ruwa koma kwari, ba laifi ba ne. Shaibu Galadima, na tabbatar yana da ɗa'a da tarbiyyar da zai kula mana da al'umma a inda zai je. Sannan haka ɗan Kafancan, shi ma interparty. Sannan Haruna Samanja, shi ma muƙamin da ya riƙe youth engagement, gashi nan da ƙarfi kamar doki, zai ba da saboda haka a yi fama. Sai AIG Mu'azu, retired, harkokin tsaro dama aikinsa ne, kuma uban doma Gombe ne. Sannan ga Fini David, Women Affairs, kuma ita ce za ta kula da wani mataki da aka ɗauka na Najeriya wai ta mata zalla. To ki yi bajinta ki mu gani an baki dama. So Dr. Ishaku Babayo, dama muna aiki da shi, na tabbata shi ma zai iya kula mana da dangantakarmu da waɗanda suke kawo tallafi na ci gaba da kuma wadda suke zuwa domin a haɗaka da su domin kawo ci gaba a cikin al'umma. Sannan daga ƙarshe sai ita Sayyada, wadda dama kula da makaranti take yi a nan. Kuma Sheikh da kansa ya ce to ba a taɓa mutunta harkar tsangaya da Ƙur'ani kamar wannan ba, domin an sa shi a muhallinsa. Saboda haka na tabbata za ta yi abin da ya kamata. Makaranta ɗai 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 46 na Islamiyya take coordinating a ainihin wannan jiha a ƙarƙashin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation. Yanzu mun yi tsangayu na musamman kowace local government. Ina ga kuma insha Allah mun yi su ne don su zamanto abin gwaji. Saura nan gaba ma za a ƙaƙƙara, ya kasance dukkan almajirai da sauran yaran da ba sa makaranta sun samu dalilin da za su koyi karatu irin na zamani da na kuma allo na addini, sannan kuma da na zamantakewa ma, da akwai koyon sana'a. Saboda haka akwai aiki ja a gabanta, amma na tabbata za ta iya. Kuma kun ga dai a national ma an yi kwamishin guda saboda tsangaya a almajiri. Saboda haka wannan za ta yi aiki kafaɗa kafaɗa da su domin mu samu duk wani motsi da za a yi, Gombe ta zama tana gaba gaba a cikin wannan al'amari. Muna godiya matuƙa ga dukkan taimako da goyon baya da ake yi a wannan jiha. Kuma ina ba 'yan siyasa haƙuri, saboda kowa ya sani cewa ba za a yi tafiya babu ido mu faɗa cikin rami kuma mu faɗa damuwa ba. Da muka shigo yanzu na faɗa muku abin da ake ƙari kawai a ma'aikata don mu zanna lafiya da su kafin ma a daidaitu a kan kuɗin albashin nan, miliyan 600 har da wajen 20 ne. Idan da 'yan siyasa na cika da PA da SA da waye ne, dubbai zan ɗauka a kan wannan kuɗi, dubbai. Amma yanzu ya ƙare a kan waɗannan. To idan muka faɗaɗa, sama ta yi nauyi, ƙasa ba za ta iya ɗaukan sama ba, shi kenan za mu wargaje gaba ɗaya. Shi ne gaskiyar magana. Saboda haka za mu tafi daidai gwargwado, ai haƙuri. Kuma ci gaba, kowa yana so a kai masa ci gaba a gurinsa. In muka daidaita wannan kuma shi kenan, mu buɗe kuma sakaka aljihu ya ta bayarwa kawai ba damuwa. Amma dai sai an yi dalilin da za a samu abin da za a bayar. To in babu ma'aikata a gwamnatance da na ƙananan hukumomi, komai zai tsaya. An ɗauko 'yan siyasa muhimmai an ƙara, mun ƙara nauyi. To mu ɗan waiwaici mu jira menene tukunna za su zo da shi yanzu. Yanzu kuna ji yau a BBC nake jin sun ce da sun sauko daga 618,000 ko da 15, an dawo 400,000 ko da wani abu. To za a dawo gaskiyar ma. Amma dai duk abin da za a sani shine zai zo da ƙari. To ƙarin nan kuma a cikin wannan dai taskar dai guda ɗaya ɗin ita ce.